Ke abin mamaki, mutane suna ta mamaki da surutun da wani malami yake yi, Mai Bishira, Profesa Mai Bishira. Ka san akwai hankali daban, ilimi daban. Mai Bishira shi kullum burinsa ya haɗa hargowa, ya haɗa hayaniya, ya haɗa ruɗu, domin dama ɗan ruɗu ne shi. Mai Bishira ɗin da mutane in ba su san shi ba, lokacin Malam Ibrahim Shekarau aka ba shi Hizba. Da na zo na taɓa Malam Ibrahim Shekarau, ya zo ya awa ɗaya a gidan rediyon Freedom, ice mu 'yan siyasa ba 'ya'yan tsatsan arziki ba ne mu. Amma da yake ba shi da kunya, sai gashi ya fito wai ina takarar sanata. Na ce to kai ma ka zama ba ɗan tsatsan arziki ba, tunda yanzu gashi ka shigo layinmu na siyasa. Shi kullum burinsa a yi hayaniya, a yi shirme da duk wani abu da ka sani na rashin tunani da rashin hankali. Ina tabbatar kan Mai Bishira ya iya wannan. Don haka ni ina ganin ma wallahi laifin waɗanda suka fito da shi wai yake lecturer, yake lecture ne, wai lecturer ne a Sa'adatu Rimi. Zai koya wa yara shirme ne, saboda shi shirme ya iya, ba kasafai ike da nutsuwa ba. Don haka tun maganganun da ike yanzu, wannan kwamiti na shura ɗin nan, mutane masu hankali, masu ilimi, waɗanda akwai sarakuna, sakataren ma mai ilimi ne, shi kansa abokin shugaban tafiyar gaba ɗaya, Wazirin Kano, mai ilimi ne, ga manyan malamai. Kuma kai ba PRO ba, kai ba sakatare ba, kai ba ciyaman ba, haka kawai saboda zancen banza irin nasa ya zo ina surutu, mu ba mu yadda ba. Mutane su daina ɓata lokacinsu akan Mai Bishira, shi ya iya shirme. Haka irin ga mana fa a jama'iyyar mu ta ANPP, haka irin ga mana wannan shirman. Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya bashi Hizba. Rediyo in shiga je awa da yana cewa mu ba 'yan tsatsan arziki ba ne, sai ga shi ma bai zama ɗan tsatsan arzikin ba, domin ya zama sanata. Ya tsaya takarar sanata, wai a zaɓe shi. Nace to ka ɗauka mu ma 'yan siyasa mahaukata ne mu da shirme irin naka, mu zo mu zaɓe ka? Akan me za mu zaɓe ka? Don haka mutane ku ringa ɗaukan zancen banza ne yake fitowa daga bakin Mai Bishira, wannan ba shi da tasiri, ɗan ruɗu ne. Kuma ya kamata mutane, dan Allah kwamitin nan ku yi shawara, dan Allah a je a auna kwakwalwar Mai Bishira, mai yake damunsa a cikin kwakwalwarsa. Abin da za mu ce kenan.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman da tun da fara sanarwa ta gabata cewa a daidai wannan lokaci muna tare da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Danbilki Kwamanda, wanda a dukkanin rana irin wannan a kuma daidai wannan lokaci yakan kasance tare da ku kafafen yada labarai na Hikima Radio da Aliyu Subiyana Alhassan ke tare da mu a wannan zaure, da kuma Express Radio da Muktar Muktar ke tare da mu, sai kuma Guarantee Radio da Umar Dr. Abdulkadir shi ma ke tare da mu, da kuma Rahma Radio da yake kasancewa da Alhaji Abdulmajid Danbilki Kwamanda, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group. Don haka a madadin hukumomi na gudanarwar kafafen waɗannan yaɗa labarai da ma ku masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, mune wa shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Danbilki Kwamanda, lale marhaban da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi. Masu sauraro, kamar yadda kuke bibiyar da al'amuran da ke ci gaba da murginawa a fage na siyasa, kuna sane da cewa a wannan mako da muka yi bankwana da shi abubuwa sun wakana daban-daban, kama daga jam'iyya mai mulki ta APC da ma sauran jam'iyyu, hususan ma lamari na baya-bayan nan da aka ce jam'iyyar tana ƙara samun tagomashi na karɓar wasu sabbin fuskoki ko kuma gwamnoni har guda biyu a mako guda. Kuma kuna sane da cewa a makon da muka yi bankwana da shi yana ƙoƙarin ya yi kamanceceniya da ƙudurin da gwamnatinku ta APC ƙarƙashin shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaro ya bijiro da su na yadda za a ga an samu fahimta da daidaito na yarjejeniya tsakanin waɗannan masu tada ƙayar baya da su mahukunta, yadda zai zamanto an daina samun waɗannan matsaloli, ba wai ta hanyar ƙarfin soji a je a murƙushe su ba.
Ma'ana a je a zauna a yi sulhu a tsakani.
Gaskiya ne, a ofis ɗin Nuhu Ribadu duk ake ƙirƙirar wannan, kuma adalci ne, domin ba so muke a ringa aikata laifin ba. Duk masu laifin da suka zo suka ce sun tuba, za su koma kamar mutane, za su yi kishin ƙasarsu, za su yi kishin al'ummarsu. Muna maraba da su a ofis ɗin Nuhu Ribadu. Amma waɗanda duk ba su yarda da maslaha ba, to amfanin su gwamnati ta nuna musu ƙarfi a gama da su. Amma a ko'ina, ko Amerika ita ce uwar tsaro da su da Isra'ila suna neman maslaha. Amerika tana zauna da 'yan Taliban, kaga wannan maslaha ta nema. To don haka Amerika ta zauna da 'yan Iraki, ta nemi maslaha da su, har ma kusan kyauta take musu akan sun tuba sun daina aikin ta'addanci. To don haka ofishin Nuhu Ribadu tunaninsa kenan. Kuma a kullum shi Nuhu Ribadu baya son ta'addanci ya faɗaɗa a Najeriya, shi yasa ya bullo da wannan hanyar cewa duk mutumin da ya tuba a yafe masa. Ai 'yan South South, 'yan bankarin da sauransu, kaga akwai waɗanda suka tuba aka karɓi tubansu.
Wato 'yan Niger Delta
'Yan Niger Delta. Haka 'yan Boko Haram akwai waɗanda suka tuba aka karɓi tubansu. Kaga menene, ba so muke yi a koda wani lokaci, ba niyyar Nuhu Ribadu bace a ta kashe 'yan Najeriya. Niyyarsa kowa i nutsu, i koma cikakken ɗan Najeriya mai kishin Najeriya wanda zai zo i bada gudunmawa. Saboda duk waɗannan mutane za ga akwai waɗanda za su bada gudunmawa, kusan ni da kai ba za mu iya bada gudunmawa ba, amma su za su iya bada gudunmawa na zaman lafiya, domin tunzirin nan sun yi shi, yaƙin nan sun yi shi, sun san yanda za a yi a samu lagon sauran bujararru waɗanda ba su tuba ba. To kaga wannan abin da Nuhu Ribadu yake yi kenan, kuma ba zai fasa ba, kuma niyyarsa kenan. Kuma ina tabbatar maka cewa gaba mutane za su san cewa wane ne Nuhu Ribadu. Yanzu ba fa Nuhu Ribadu ake gani ba. Yanzu inuwar Nuhu Ribadu ake gani, sannan kuma fuskarsa ake gani, ita ma kaɗan. Amma nan gaba za a ga fuskarsa, sannan kuma za a ga gangar jikinsa. Gangar jikin na baya.
Duk da wannan kalamai da kwamanda kake yi, a baya bayan nan akwai barazanar da aka fuskanta, ƙasa ta fuskanta, musamman na juyin mulki, wanda hedikwatar tsaro ta Najeriya ta fitar da sanarwar cewar babu wannan magana. Shin ya kake kallon tasiri na irin waɗannan barazana da ake yawan samu na cewa za a yi juyin mulki ko kuma akasin hakan? Baka gani ba zai iya
Watan ka san wani abu?